Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labarin ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda take cewa, kamar kullum yau ma ana tashi ne sauri na birbibi don ɓacewa ƙawata Ummi. Kai tsaye na bi siririn hanyar da zai kai ni wajen da ya kasance dandalin hirata da Uncle H. Saɓanin yadda muka saba, yau cewa ya kada na fito da littafi, akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci da yake son mu yi ni da shi. Jin haka ya sa na tattara duk wata nutsuwa ta waje guda domin sauraron me zai ce. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Lubabatu, na'am, na amsa a sanyaye jin yanayin yadda ya kira sunan nawa. Wata alfarma nake so ki yi min, ki taimaki zuciyata ki amshi ƙoƙon baran da ta zo da shi a gare ki, domin hakan shine kaɗai abin da zai samar da nutsuwa a gare ni. Ban fahimce ka ba uncle. Ina nufin na kamu da tsananin son ki Lubabatu. Da sauri na kai hannu na rufe fuskata, ƙirjina na dukan uku uku, wani irin farin ciki na ji ya ziyarci zuciyata nan take. Wallahi tun da uwata ta haife ni ban taɓa tsintar kaina a yanayi na farin ciki irin wannan rana ba. Wannan kenan. Ban fi minti 5 da tsayuwa ina jiransa ba, sai gashi ya ƙaraso sanye da ƙananan kaya wanda suka yi matuƙar amsar shi. Saɓanin ya tsaya a baya a ɗaya ɓangaren kamar yadda muka saba, a'a, sai ya tsaya a daidai setina yana ƙare mini kallo. Sunkuyar da kai na yi cike da kunyar irin kallon ƙularrar da yake min. Ban ankara ba, kawai na ji hannuna cikin nashi. Cikin tashin hankali na ɗago na kalle shi ina ƙoƙarin ƙwace hannuna. Na ce, me haka uncle? Dama kai ɗan iska ne ban sani ba? Da sauri ya saki hannun nawa ya ce, subhanallahi, haba my queen, menene abin iskanci a nan? Daga kawai na riƙe miki hannu? Gagara ba shi amsa ne, kawai sai na fashe da kuka. Da hanzarinsa ya daɗa matsowa kusa da ni zai riƙe ni. Ai kuwa na yi saurin matsawa. Cikin kuka na ce, kada ka taɓa ni, na shiga uku ne Lubabatu. Dama ba da gaske kake so na ba? Miƙewa na yi na fice daga lungun a guje ina kuka. Uncle sai faman kira na yake amma ko waigawa ban yi ba. Hakanan shi ma kuma bai yi wani yunƙurin biyo ni ba. A ƙofar wani gida na zauna ina kuka ina tuno maganar da muka yi da Umma kwanakin can baya, bayan ƙawayena su Hadiza sun zo na dawo daga musu rakiya. Lubabatu, ki ji tsoron Allah a duk inda kike, ki kiyaye mutuncinki. Ba wai na musamman na tsaya domin na saurari hirarki da ƙawayenki ba. A'a, aikin da nake yi a madafi shi ya bani damar jiyo duk abubuwan da kuke tattaunawa. Maganar da Ummi ta faɗa gaskiya ce. Duk namijin da ke son ki da gaskiya ba zai taɓa ko da ɗan yatsanki ba. Da kin ga mutum ya fara yunƙurin kai hannunsa jikinki, to ki yi maza ki tsere tun kafin ya mai da ke abin gudu. Ire-iren waɗannan kalamai su ne Umma ta shafe fiye da rabin awa tana faɗa min. Ta tsoratar da ni sosai da sosai, kuma tabbas kalamanta sun ratsa ni ba kaɗan ba. A ƙarshe ta ce idan an yi sallar magariba na zo ɗaki na same ta, za ta yi min bayani game da jinin al'ada da ta ji ina tambayar su Hadiza menene, suna yi min dariya. Zuwan da ban yi ba kenan. Ita kuma Umma mace ce mai mantuwa sosai. Abubuwa da yawa in ba ka tuna mata ba shi kenan ya wuce. To ni ban tashi tuno cewa mun yi wannan maganar ba ma sai yanzu da wannan al'amari ya faru. Luba, Luba, daga can nesa na ji ana ƙwala min kira. Ina waigawa na ga 'yar ajinmu ce Jamila. Ta ƙaraso inda nake ta kalle ni. Lafiya kika zauna a nan kina kuka? Ina su Ummin? Sake fashewa da kukan na yi ba tare da na ce da ita uffan ba. To me ma zan ce? Alaƙata da uncle abu ne da ba kowa ya sani ba, kuma hakan baya rasa nasaba da gargaɗin da ya min don gujewa matsala. Hannu biyu na sa na goge fuskata. Babu komai Jamila, kaina ke yi mini ciwo. Jamila ta yi murmushi kana ta gyaɗa kanta. Ke da Uncle H ne ko? Ko ba haka ba ne? Kamar zan yi magana kuma sai na girgiza mata kai. Na ce a'a. A karo na biyu Jamila ta sake yin murmushi. Haba Luba, wallahi ba tun yau ba na fahimci cewa akwai wani abu a tsakaninku, kawai dai na yi shiru ne ganin ba wani kusanci muke da shi sosai ba. Da za ki daure ki faɗa min, tabbas da za ki samu sa'ida. Na yi miki alƙawari babu wanda zan faɗa ma wannan maganar, kuma zan baki shawari tsakanina da Allah. Wani dogon numfashi na ja kafin na soma tunanin me ya kamata na yi.
Tabbas abin da Jamila ta faɗa gaskiya ne. Duk da kasantuwarmu a cikin aji ba wata sabga muke yi sosai da ita ba, saboda na farko dai kusan dukkan matan ajin ta girme mu, shekaru nesa ba kusa ba, domin har aure ma an ce ta taɓa yi. Na biyu kuma ƙazama ce ta ajin ƙarshe. Wannan ya sa ba kowa ke iya jurar zama kusa da ita ba. A ƙarshe dai haka na cije na sanar da Jamila halin da nake ciki, saboda yadda na ji zuciyata ta aminta da ita. Sheƙewa da dariya ta yi har tana ƙwalla. Don Allah yanzu saboda wannan abin kika ɗaga hankalinki haka Luba? Kallonta na tsaya yi sheƙeƙe kafin na iya cewa, wannan ne ɗan abin? Idan ban yi kuka ba me kike so na yi Jamila? Kar ki manta ga abin da Umma ta ce fa. Jan hannuna ta yi muka nufi wani dakali da ke can gefe muka zauna. A nutse ta riƙa labarta mini irin abubuwan da take aikatawa da saurayinta, wanda hakan ya sa yake mugun so da kuma ƙaunarta. Zaro idanu ta yi cike da mamaki. Jamila, idan kika ɗauki ciki fa, ba kya tsoron a kore ki daga gida kuma kowa ya riƙa ƙyamatar ki? Murmushi ta yi. Ai akwai abin da ake yi wanda ba za ki taɓa samun ciki ba. Tsaya ma tukunna. Wai kina nufin baki taɓa aikata komai da wani saurayinki ba sai yau da Uncle H ya riƙe miki hannu? Eh to, kusan hakan dai. A da can kafin na kai haka girma, na yi, amma tun da ummata ta tsoratar da ni, ban sake aikata wani abu makamancin hakan ba. Jamila ta dafa kai, ban taɓa sanin ke girman burodi ba ce sai yau. Duk fa ƙarya ne, da kowa bai ɗauki cikin ba, to ma in banda abinki da baki samu cikin tun wancan karon ba? Ai cewa ta yi na yi yarinya ne shi yasa, amma nan gaba kaɗan idan na kuma yarda wani ya taɓa ko da yatsana ne zan yi ciki. Ke wallahi fa ƙarya ne na faɗa miki, ta yi ne kawai don ta razanar da ke. Ai waɗannan abubuwan da na gaya miki su ne soyayya, idan har ba kya yi saurayinki na iya barinki. To wa zai yarda ya yi soyayya da 'yar ƙauye? Haka dai Jamila ta zauna ta yi ta yi min bayanai har dai sai da na gamsu. Na ɗauki dukka hujjojin da ta kawo sannan na ɗebi bayanan Umma na jefa a kwandon shara. Bayan mun yi sallama da Jamila ne na nufo gida kai tsaye. Ina tafiya ina tunanin abubuwa masu yawa. Gashi ranar ana ƙwalla rana mai zafi kamar me. Ina shiga gida, Inna ta dira a kaina. Me ya faru da sai yanzu kike dawowa? Wata 'yar ajinmu ce bata da lafiya, shine aka wakilta wasu daga cikin ajinmu muka je gaishe ta. Idanunki da suka yi luhu-luhu alamun kuka fa. Tana matuƙar jin jiki ne Inna. Kusan dukkaninmu babu wanda bai yi kuka ba saboda tsabar tausayi. Lokaci guda na ji wannan ƙarar ta yanko mini. Ayya, Allah ya bata lafiya. Umma ta faɗa a sanyaye. Amin na amsa a taƙaice. Ga abincinki can a kicin, ki je ki ci ki yi sallah, ki tafi min sabuwar kasuwa, cewar innata. Wannan kenan. Da daddare, kasa bacci ne sai faman juyi da tunanin rashin kyautawar da na yi wa uncle. Yanzu idan uncle ya rabu da ni ina zan saka kaina ni Luba? Wallahi a yadda nake ji, gara na rasa kowa na rayuwata da na rasa shi. Allah Allah nake Litinin ta yi na je makaranta na ga uncle na bashi haƙuri, amma sai me? Ranar Litinin ɗin da nake ta marmarin zuwanta, haka ta riske ni ba tare da na yi farin ciki ba. Domin kuwa haka na je na dawo ba tare da na saka uncle a idanuna ba. Wasa-wasa, har ranar Alhamis babu uncle babu dalilinsa. Nan fa hankalina ya tashi kamar me, har a gida sai da aka fahimci cewa akwai wani abin da ke damuna. Da inna ta tambaye ni me ke damuna, rasa me zan ce mata ne kawai sai na ce 'yar ajinmu da muka je gaishe ta ɗin nan ne jikinta ya ƙara tsanani, kuma yau da safe Allah ya mata rasuwa. Allah sarki, Allah ya ji ƙanta da rahma. Ba tunanin za ki riƙa yawan yi ba Luba. Addu'a za ki riƙa yi mata kin ji? Wannan shi ne kaɗai ƙaunar da za ka nuna ga mamaci. Gyaɗa mata kai ne alamar to. Washe gari ta kama ranar Juma'a. Har aka fita break aka dawo babu uncle babu alamarsa. Duk rarraba idanun da na yi a filin makaranta ban ga koda mai kama da shi ba. Kasantuwar bishiyar wajen masallacin nan ne wajen da ya fi zama. Haka na yi ta zirga-zirga a wajen don ji nake kamar idan har na je zan hango shi a zaune a wajen. Jamila ce ta shawarce ni kan me zai hana na je na samu Uncle Iliya na tambaye shi dalilin rashin zuwan Uncle H ɗin, tunda duk makarantar sun fi shiri. Dama tun ranar da muka yi faɗa da Uncle na fita hanyar su Ummi, na koma ƙawance da Jamila.
wacce nake ganin ta fi su wayewa da sanin rayuwa. Babu wanda bai yi mamakin ƙawancenmu da ita ba a cikin ajin. Duk ƙananun maganganun da ake a kanmu ko a jikina wai an tsakuri kakkaura. Ana tashi na je na samu Uncle Iliya na tambaye shi. Ba shi da lafiya ne? Sosai fa, yanzu haka ma yana kwance ko fita baya iya yi, cewar Uncle Iliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke damun shi? Zazzaɓi ne da ciwon kai. Ayya, Allah ya ba shi lafiya. Don Allah idan ka je ka gaishe shi, na faɗa a sanyaye. Zai je, amma me yasa ke ba za ki je ki gaishe shi da kanki ba? Ina ga kamar zai fi jin daɗin hakan ai ko? Sunkuyar da kai na yi sannan na ɗago. Ai ban san gidansu ba malam. Idan babu matsala me zai hana na kai ki? Kuna gaisawa sai na kai ki gida. Ko ya kika gani? Sai da na yi ɗan jim sannan na ce to mu je. Kin san ya za a yi? Ki ɗan fara gaba tukun, idan kin yi nisa sai na zo mu wuce. Kin san idan kika shiga motata a ƙofar makarantar nan zai iya zamowa abin magana. Ya faɗi hakan ne a lokacin da yake ƙoƙarin buɗe motar tasa. Sai da na ɗan yi nisa da makarantar sannan ya zo na shiga muka wuce. Zuciyata fal, zuciyata fal da farin ciki yau zan ga Uncle H ɗina. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna aƙalla guda 10. Ɗakin Uncle shine ya kasance na ƙarshe daga jerin ɗakunan. Bacci muka same shi yana yi, don haka na ce da Uncle Iliya kawai zan tafi tun da yana bacci. Idan ya tashi ka gaya mishi na zo gaishe shi amma mun samu yana bacci. Na ƙarasa maganan a lokacin da nake kallon Uncle H wanda ya yi ɗaɗɗaya kan katifa daga shi sai gajeren wando. Ko 'yar shimin nan wato singlet babu a jikinsa. A'a, ba za a yi haka ba Luba. Da alama ya jima yana baccin nan. Kin ga kuma akwai yiwuwar ya tashi da wuri kenan. Don haka ki zauna kawai bari in je na dawo. Gidan wani abokinmu zan shiga nan kusa ba nisa. Ba wani daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo insha Allahu. Bayan fitan Uncle Iliya, na tsaya ina ƙarewa ɗakin kallo. Fankacecen ɗaki ne amma ciki ɗaya. Daga ka shigo ɗakin za a fara cin karo da wani ɗan madaidaicin teburi wanda babu komai a kansa sai tarin littattafai. Da ka leƙa ƙasan teburin kuwa, takalma za ka gani wadda gaba ɗayansu ba su wuce ƙafa 4 ba. Babu wani tarin tarkace na a zo a gani a cikin ɗakin. Daga can dungun ɗakin kuma wata lamishashshiyar katifa ce wacce uncle ɗin yake kai, sai kuma hanga wanda ya rataye kayansa. Can nesa da katifan akwai ɗan ƙaramin risho da kuma tukunya ita ma 'yar ƙarama, sai filet irin na silban nan guda biyu da kofunansu guda biyu. Ina waigowa zuwa ɓangaren da katifan yake muka haɗa idanu da Uncle H. My queen? Ya faɗa cike da mamakin ganina. Anya ko ba mafarki nake yi ba? Ko kuma dai irin gizon nan ne wanda kika saba yi min? Sunkuyar da kaina na yi ina murmushi. Cikin sanyin murya na ce, ni ce ba mafarki kake ba Uncle. Uncle Iliya ne ya faɗa min baka da lafiya shine na ce bari na zo na duba ka. Ban yi tsammanin haka ba domin na san kina fushi da ni kan abin da na yi miki wancan satin. Shh, babu komai Uncle, ni ce ma na yi kuskure da na faɗa maka maganganun da ba su kamata ba. Ina so zan yi amfani da wannan dama na roƙe ka don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, ka ji Uncle ɗina? Na ƙarashe maganar kamar wacce za ta yi kuka. Ba ƙaramin mamaki ya ji ba don kasa cewa komai ma ya yi, illa kawai kallon mamaki da ya tsare ni da shi. Kafin daga bisani ya ce, anya ku kunnuwana sun jiyo mini daidai? Saboda tsaban yarinta ne ko kuma hauka zan ce oho, don gaba ɗaya a wannan lokacin ban wuce shekaru 14 ba. Haka na zauna na labarta mishi yadda muka yi da Jamila, kaf tun daga farko har ƙarshe. Wani murmushi ya saki mai sauti, kai, Allah dai ya saka wa Jamilan nan da alkhairi don ta ceci soyayyarmu. Da fa ina ji ina gani haka zan haƙura da ke babu yadda na iya don gaskiya ba zan taɓa iya auren bagidajiya wacce bata waye ba. Kai, irin tsokanar da zan sha a wajen abokaina ma kawai ya isa na shiga ɓacin rai. Zancen zuci na shiga yi, lallai Allah ya yi min gyaɗar dogo. Da ba don Jamila ba da shi kenan yanzu soyayyata da Uncle H ta zama tarihi? Ɗan gayu kamar wannan a ce? Maganar da ya yi ne ta katse zancen zucin da nake yi. My queen, taimaka min na ɗan miƙe zaune. Da sauri na miƙe na isa wajensa, na kama shi ya yunƙura ya zauna. Na miƙe zan koma yadda nake zaune, Kawai na ji ya riƙo ni. Haka na koma na zauna don babban abin da nake gudu a yanzu shine ɓacin ransa. Ina zama kan katifar ya sake kwantawa, amma wannan karan maimakon ya saka kanshi kan katifar sai ya jingina da jikina. Wani irin zirr na ji har cikin kaina, amma haka na daure. Na faɗa muku a wannan lokacin babu abin da nake gudu irin a ce na kuma ɓata masa rai. Sam bana so ya yi fushi da ni balle har in rasa shi. Hirar soyayyar mu muka shiga yi, yadda uncle ke bayyana min irin tsantsan son da yake min. Sai na ji duk duniyar nan babu wani mai ƙaunata sama da shi. Da na ce kowa, ina nufin kowa da kowa fa. Hatta inna ta gani nake bata min irin son da Uncle H ke yi min. Na tambaye shi ya sha magani, ya ce min eh ya sha. Yanzu kuma sai dare zai sake sha. Abinci kuma fa, ba dai kai kake girki ba ko? Na kuma tambayar shi a karo na biyu. A'a, idan kika ga na yi girki, to ni na yi ra'ayi. Akwai gwaggona da ke ƙofar Idi tana aure. Daga gidanta ake kawo min yanzu. Yanzu haka ma akwai saura cikin kwano, bari na ɗebo miki. Yana ƙoƙarin miƙewa, na yi sauri na riƙo shi. Wallahi a ƙoshe nake uncle, ka bari kawai. Ya za ki ce kin ƙoshi bayan daga makaranta direct nan kika biyo? Allah da gaske nake uncle, na ƙoshi. Na ji, amma dai ko ruwa ya kamata ki sha. Wallahi mantawa ma na yi ban baki ba tun farko. Gaba ɗaya na rikice da ganinki ne. Kada ki ga laifina, ko dan na daɗe ban ganki ba ne sai Allah. Amma fa har wani kyau na ga kin ƙara. Na sha fiye da rabin ruwan da ya kawo min, sannan na sauke kofin zan ajiye. Uncle ya yi saurin riƙo hannuna haɗe da kofin ya kai bakinsa. Sai da ya shanye tas sannan ya ɗago kai yana murmushi. Bayan ya aje kofin a gefensa, sai ya dawo ya yi kwanciyarsa kamar yadda muka ci gaba da hirarmu. Kiran sallah da na ji ne ya sa na ɗago kai ina faɗin tab, ba dai har azahar ya yi ba. Da yake duk ranar Juma'a ƙarfe 12 ake tashin mu. Sauke idanu da na yi kan agogon bangon da ke maƙale a gefen taga shi ya sanya hantar cikina kaɗawa. A firgice na miƙe ina tambayarsa, agogon nan daidai yake tafiya kuwa, uncle? To jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Ku danna ƙararrawa. Sai mun haɗu a shiri na gaba.
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kada ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Ni kuwa na sani, kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Ita raga-ragaji.
Allah mutumina.
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Da har ni zaki dinga kalla kina cewa wai zaki samu aiki. Oke, ni san ki ne?